والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A darasinmu da ya gabata na baya, idan ba a mance ba, muna aiki na uku, wato misali da cikin misalai da muke bugawa na ayyuka da Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, ya yi lokacin khilafancinsa. Mun ambaci aikinsa na farko, mun ambaci aikinsa na biyu a matsayin misalai. Muna kan aikinsa na uku da ya yi na haɗa mutane da ya yi sahabban Annabi ga limami guda sallarsu ta tarawihi cikin Ramadana. Mun karanta hadithi ɗin, muna sharhi kan hadithin, sai lokaci ya ƙure. Muka takaita a wancan darasi ɗin cewa in Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan darasi za mu ƙarashe magana kan wannan hadithi ɗin. To Umar ɗan Khattabi, Allah yarda da shi, mun riga mun bayyana cewa lallai yana da dalilai da suka sa ya haɗa Ubayyu ɗan Ka'ab, ya haɗa sahabban Annabi ga limami guda. Kuma mun bayyana dalilai da ke gwada cewar rashin haɗa su a zamanin Annabi shi yafi, sannan haɗa su zamanin Umar shi yafi. Zamanin Annabi me yasa aka ce shi yafi? Saboda Annabi ya tsorace musu kar ya ci gaba da zuwa yana jan su sallah a farlanta musu wannan sallah ɗin. Annabi kuma ya kasance mai tausayi ne wa muminai. Zamanin Abubakar kuma mun bayyana dalilin da ya sa Abubakar bai haɗa mutane ga limami guda ba, saboda yana fama da hatsarurruka waɗanda suke masu muni ga daular musulunci da ta taso a garin Madina, wanda za su iya kawo ƙarshen wannan daula in ba a cimma wa'annan hatsarurrukan ba. To cikin ikon Allah, Allah ya ba shi dama ya cimma wannan hatsarurruka. Kafin ya fara ayyuka na cikin gida, Allah ya ɗauki rayuwansa. Wannan ya sa zamanin Abubakar, Allah yarda da shi, bai haɗa mutane ga limami guda ba, sun yi sallar tarawihi. Lokacin da Umar ya zo kuma babu wani hatsari a gabansa mai girma, sai zama ya mai da hankali wajen kula da cikin gida da kuma buɗe garuruka yana shigar da musulunci. To wannan ya ba shi dama ya fahimci cewa yanzu a zo masallaci, wannan na sallah, wancan na sallah, wannan na sallah, ba maslahar su bace. Ya haɗa su ga limami guda shine fi maslaha. Sallar ma za su fi yinta cikin nutsuwa, sallar tasu za su fi yinta cikin nutsuwa. Mun san nutsuwa gadon bayan sallah ne. To da Umar ɗan Khattab ya zo, abin da ya yi sai ya haɗa maza guri guda, ya sanya musu limami guda, shine Ubayyu ɗan Ka'ab. Ubayyu ɗan Ka'ab shine wanda Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, ya sanya a matsayin limami ya ja su sallah. Ubayyu kuma kowa ya sani mahaddacin Alƙur'ani ne, masanin Alƙur'ani ne. Umar ya ce wanda ya fi mu karatun Alƙur'ani shine Ubayyu. Haka Umar ya faɗi, Allah yarda da shi. To da ya zo sai ya haɗa maza a guri guda, ya sanya musu limami guda, shine Ubayyu ɗan Ka'ab, Allah yarda da shi. Umar ya zaɓi Ubayyu ɗan Ka'ab ya sanya shi ya zama limami, aiki da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Wanda zai jagoranci mutane shine wanda ya fi su sanin Alƙur'ani, wanda ya fi su sanin littafin Allah subhanahu wa ta'ala.
Wanda ya fi su karatun Alƙur'ani. To Umar da ya duba sai ga Ubayyu yana da karatun Alƙur'ani, ko kuma ya fi da yawa daga cikin sabon Annabi karatun Alƙur'ani, duk da akwai Zaidu bin Thabit, shi ma yana cikin makaranta Alƙur'ani, masana Alƙur'ani, wanda hakan ya sa Abubakar, Allah yarda da shi, ya wakilta masa haɗa Alƙur'ani a guri guda lokacin da Umar ya kawo wannan shawari ɗin. Allah yarda da su gaba ɗaya. Sa'id bin Mansur a riwayarsa ya bayyana cewa mata kuma Umar ɗan Khattab sai ya sanya musu Tamimud Dari ya ja su sallah. Maza ya sanya musu Ubayyu ɗan Ka'ab ya ja su sallah, mata kuma sai ya sanya musu Tamimud Dari ya ja su sallah, kowanne da limaminsu. To wannan shine aikin da Umar ya yi, ya haɗa sabon Annabi guri guda, ya sanya musu limami guda yana jan su sallah. Tunda Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, yayi wannan aiki, sai ta zama sunna har yau ake yi. In Ramadan ya kama zaka ga ana sallar tarawih, har yau ba a gushe ba ana yi. Wanda ya rawaito wannan hadithi, Allah yarda da shi, Abdurrahman ɗan Abdulqari, Abdurrahman wanda ya rawaito wannan hadithi kenan, Abdurrahman, Allah yarda da shi, ɗan Abdulkari, ya ci gaba da bamu labari, yake cewa thumma kharajtu, ya ce sai muka sake fitowa wata rana da ni da Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, muka sake fitowa, thumma kharajtu ma'ahu laylatan ukhra wan nasu yusalluna bi salati qari'ihim. Yace cikin dararen da Umar ya sanya liman ƙwaya ɗaya ya ja mutane sallah, wata dare sai muka sake fitowa da ni da Umar, Allah yarda da shi. A lokacin da muka fito, mutane suna sallah tare da limaminsu. To me za mu fahimta a wannan gaba ɗin? Za mu fahimci cewa Umar baya sharakawa, wato Umar baya tarayya da su a wannan sallan da suke yi. Me yasa Umar, Allah yarda da shi, baya tarayya da su? Saboda shi yana tashi ƙarshen dare ya yi sallarsa, kuma ya fifita ya yi sallar ƙarshen dare akan ya yi a farkon dare, shi yasa baya zuwa ya yi sallan tare da su, Allah yarda da shi. Kenan Umar a ganinsa yin sallah ƙarshen daren shi ya fi falala, saɓanin yin ta a farkon dare. Akan haka Imamu Malik ya tafi cewa yin sallar tarawihi ɗin ƙarshen dare shi ya fi falala. To amma gashi nan ya tara su zuwa ga limami guda kuma suna sallah ɗin, kuma sunna ce ta Annabi tunda Annabi ya yi tare da su, amma bari a yi ƙarshen daren shi ne fi falala, shi yasa Umar baya fitowa ya sallar tare da su, sai ya tashi ƙarshen dare ya yi sallarsa. Wannan dalili na farko kenan da yasa Umar baya fitowa ya yi sallan tare da su. Dalili na biyu, malamai suka ce yana aiki da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, afdalu salatil mar'i fi baiti illa maktuba, hadithin Muslim. Annabi yake cewa mafificin sallan mutum shine yayi a gidansa, sai sallar farilla ita ce ake so mutum ya je, wajibi ne ma mutum yayi cikin jama'a, cikin jam'i, amma mafificin sallan mutum da zai yi, yayi ta a gidansa yafi. Wannan dalilai guda biyu malamai suka ce su suka sanya Umar baya fitowa ya sallar tare da su, musamman ma da yake ƙarshen dare ɗin ya fi farkon daren falala. Sannan Allah subhanahu wata'ala yana saukowa ƙarshen dare, kamar yadda Annabi ya faɗi cikin hadithi. Allah na saukowa sama ta ɗaya ƙarshen lokacin da ya zama saura 1 bisa ukun dare, yana cewa akwai ina mai buƙata in biya masa, ina mai addu'a in amsa masa, ina mai neman gafara in bashi masa gafara. Kaga kenan ƙarshen daren shi yafi falala. To lokacin da Umar ya zo ya tarar da su suna sallah ƙarƙashin jagorancin limami guda, sai ce ni'mal bid'a hadhihi, ya ce madalla da wannan bid'a ɗin. Kar mutum ya ɗauka cewa wai Umar yana cewa akwai bid'a wacce za a iya yin ta addini ta zama Kyakkyawar bid'a. A'a, malamai suka ce abin da ake nufi a nan wato bid'a ce lughawiyya, ba wai bid'a ba ce shar'iyya. Ita bid'a lughawiyya ita ce abin da mutum ya aikata ya riga kowa, ba wanda ya rigaye shi, wato shi ya riga kowa fara wannan abun, wato shi ya ƙagi wannan abun ya fara shi. Wannan bid'a lughawiyya kenan. Ta bambanta da bid'a shar'iyya. Ita bid'a shar'iyya shine kirkiro abu wanda babu shi cikin addini ka sanya shi cikin addini. Ita kuma bid'a lughawiyya ka kirkiri abu ka aikata shi wanda babu wanda ya riga ka. To shine abin da Umar yake nufi a nan, ba wai yana nufin bid'a bace ta shari'a. Bid'a ta shari'a babu kyakkyawa a cikinta. Kashe-kashe da wasu malamai suka yi cewa akwai bid'a mai kyau akwai mara kyau, duk wannan babu dalili a kai. Saboda annabi ya musu kuɗin goro, ya yi wa bid'a kuɗin goro. Duk bid'a da ka sani wacce aka yi ta aka danganta ta ga addini dukkan taɓata ne. Haka annabi ya ce kullu bid'atin dalala, kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a ɓata ne. Babu wata bid'a muhassana ko babu. Duk bid'a da ka sani duka ɓata ce. Duk inda bid'a take ɓata ce. Babu kyakkyawar bid'a, mummuniyar bid'a, kasa bid'a kashi biyu ko kasa bid'a kashi uku ko kasa bid'a kashi huɗu. Duk bid'a gabaki ɗayan bid'a ɓata ce. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadithi, kullu bid'atin dalala. Wannan kenan gaba na farko. Gaba na biyu, aikin da Umar yayi ba za a kira shi da bid'a ba, saboda annabi ya kira aikin da kulafa'unsa za su yi da sunna. Alaikum bi sunnati wa sunnatil kulafa'ir rashidin. Yanzu mu kaddari cewa ma wannan aiki din ba a samo a zamanin annabi an yi ba, Umar shi ya sa a fara yi a zamaninsa, ba za a kira ta bidi'a ba, saboda aikin Umar annabi ya kira shi sunna, aikin kalifofinsa sallallahu alaihi wasallam ya kira su da sunna. Ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin, na hore ku da ku riƙi sunnata kuma ku riƙi sunnan halifofina guda huɗu. Wa'annan halifofi Abubakar, Umar, Uthman, Ali su ne khulafa'ur rashidun. Annabi ya hore mu murki sunnansa ko mu riƙi sunnansu, su wa'annan khalifofi na annabi guda huɗu. Kaga kenan wannan aiki da Umar ya sa a yi, ko da ba shi da asali daga annabi, bai samo daga annabi ba, yana da dalili akan an ba shi lasisi, aikin da ya sa a yi sunna ce, a yi riko da ita. Ballantana ma Umar yana da madogara, aikin nan da ya sa a yi an yi shi zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi jam'i da sahabbansa rana na farko, ya fito ya jam'i da su rana ta biyu, ya fito ya jam'i da su rana ta uku, rana ta huɗu ma da zai fito sai ya ji tsoro kar in ya fito a farlanta musu, ba don haka ba da zai fito, kuma da gari ya waye ya bayyana musu dalilin da ya sa bai fito ba. Kaga kenan bayan wannan dalili ya gushe, yanzu ba a tsammani za a farlanta wa mutane wannan sallan, in an zo an ci gaba da yi ai ba zai zama bidi'a ba, tunda annabi da kansa ya bayyana cewa tsoron kar a farlanta musu wannan sallan ya hana shi fitowa. Kaga kenan wannan babu dalili mutum ya zo ya aikata wani aiki a cikin shari'a wanda ba a san da shi ba, kuma ya ce yana neman sakamakon Allah akan wannan aiki, babu dalili, an mayar masa wannan aiki. Haka Aisha ta rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiri wani abu cikin addini ya zo ya aikata shi da nufin Allah ya bashi sakamako, ko kuma da nufin addini yake yi wa Allah wanda ba a san shi ba zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a san shi ba zamanin sabon annabi, an mayar masa da kayansa, ya yi aikin banza, Allah bai karɓa ba. Duk abin da za ka yi ya zama kana da asali a cikin shari'a. Kar ka ƙirƙiri abu ka zo ka fara yi kuma ka ce kai ibada kake yi wa Allah. Shin kafi annabi iya ibada ne? Annabi bai yi ibada da wannan ibadar da ka zo kana yi ba? Ko ka fi sabon annabi iya ibada? Ko ka fi annabi ilimi har ka gano abin da annabi bai gano ba? Ko ka fi sabon annabi ilimi har ka gano abin da sabon annabi ba su gano ba? Ka zo rana tsaka ka kirkiri abu, ka zo kana yi kuma ka ce ibada kake yi wa Allah. Shin ka fi annabi ilimi da annabi bai karantar da al'umma su yi wannan abun ba? Ko ka fi sabon annabi ilimi da ba su aikata wannan abun ba, Ko ba su karantar a aikata ba, kai rana tsaka ka zo kana aikatawa, ka ce kuma ibada kake yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. To dukkan biɗa bata ne, kullu bid'atin dalala, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Dukkan biɗa, gabaki ɗayan biɗa, duk inda ka san biɗa take to bata ce. Wannan kenan abin da ya shafi wannan aiki da wannan sahabi mai girma mai falala ya yi, Allah yarda da shi. Umar ɗan Khattab a ƙarshe sai ce wallati yanamuna anha afdalu min allati yaqumuna fiha. Yake cewa waɗanda suke bacci a wannan lokaci don su tashi su yi sallar su ƙarshen dare ya fi falala akan wanda suke sallansu a wannan lokaci. Kaga kenan Umar ya bayyana da kansa dalilin da ya sa shi ma kansa baya fitowa ya zo ya yi sallah a wannan lokaci sai ƙarshen dare. Kamar dai yana so ya gwada cewar yin sallah ƙarshen daren shi ya fi falala, saboda falalan ƙarshen dare Allah subhanahu wata'ala na sauƙa wannan lokaci ɗin. Sannan lokaci ne na me? Na amsa addu'a. Allah na amsa addu'an duk wanda ya roƙe shi a wannan lokaci. Tunda Allah da kansa yake cewa shin akwai mai addu'an amsa masa? Akwai mai neman gafara in bashi? Akwai mai buƙata in biya masa? Wannan kenan Umar ya sarraha da kansa cewa ga dalili da ya hana shi. To ƙarƙashin wannan hadithi za mu ɗauki fa'idoji da yawa. Fa'ida ta farko da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan hadisi shine ja'izi ne mutane su haɗu su yi jam'i a sallan nafila. Wato yin jam'i a sallan nafila ja'izi ne, a sanya limami yana jan mutane sallah kuma sallah ce ta nafila, wannan ja'izi ne. Za mu fahimci haka ƙarƙashin wannan hadisi. Sallah ce ta nafila amma gashi an sanya musu limam. Wannan wanda ya fitar mana da wannan fa'ida ɗin Ibn Battal ne, Allah ya masa rahama. Yana daga cikin shurrahu as-sahih wanda suka yi sharhi wa littafin Imamul Bukhari. Sannan daga cikin hadithin za mu ɗauki fa'ida guda. Fa'ida ta biyu da za mu ɗauka ƙarƙashin hadithin shine lokacin da mutane suka haɗu suke yin abu iri guda na ɗa'a wa Allah subhanahu wa ta'ala, akwai fatan samun albarka ga wannan aiki nasu, saɓanin suna yi a rarrabe. Wato mutane su haɗu guri guda suna yin aiki iri guda na ɗa'a wa Allah subhanahu wa ta'ala, ana fatan samun albarka ga wannan aiki nasu. Annabi ya yi ishara akan irin haka: majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa tadarasunahu bainahum illa, har zuwa ƙarshen hadisi. Nazalat alaihim rahma wa haffat humul mala'ika wa zakarahumullahu fi man indahu. Al-Muhallab ɗaya daga cikin malaman hadisi ne yake cewa a ƙarƙashin hadithin za mu iya fahimta cewar kyawawan ayyuka in an bar su saboda wani dalili, in wannan dalilin ya gushe, babu laifi a dawo a ci gaba da yin wannan kyawawan ayyuka. Yanzu zamanin Annabi, me ya sa Annabi bai ci gaba da haɗa mutane yana sallah da su ba, bai ci gaba da jan mutane sallah ba, alhali ya yi dare na farko, ya yi dare na biyu, ya yi dare na uku? Tsoron kar a farlanta wa mutane sallah. To zamanin Umar da wannan illar ta gushe, da wannan illar ta gushe a zamanin Umar, sai aka haɗa su suke sallah ga limami guda. Kaga kenan ayyuka kyawawa in an bar aikata su, tunda yanzu a haɗa su ga liman guda kyakkyawan abu ne, tunda Annabi ya fito ya yi sallah tare da su daren farko da na biyu da na uku. Kaga kenan kyakkyawan abu ne. Da ba kyakkyawa ba ne, Annabi ba zai yi ba, Annabi ba zai yi ba. To tunda Annabi ya fito yi tare da su dare na farko da na biyu da na uku, wannan na gwada wannan kyakkyawan abu ne. Wata illa sai ta hana Annabi ya ci gaba da yin sallah tare da su. To zamanin Umar da ya zama wannan illa ta gushe, sai aka dawo aka ci gaba da yi. Shine Muhallab yake cewa a cikin hadisin za mu fahimci cewa kyawawan ayyuka in an bar su saboda wani dalili, to yayin da wannan dalilin ya gushe, ana so a dawo a ci gaba da yin wannan kyawawan ayyuka ɗin.
Fa'ida na huɗu da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan hadithi, za mu fahimci falalan Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, da ya raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falalan Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, ta raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta biyar da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan hadithi, za mu fahimci falalan sallan tarawihi cikin jam'i, saboda faɗin Umar da ya ce ni'mal biɗa, madalla da wannan abu da ya fare shi ya ƙirƙire shi. Abin nufi ba wai fara na ƙirƙira na shari'a ba, a'a, wanda babu wanda ya riga shi. Madalla da wannan abin da Umar shine farkon wanda ya fara yin sa na haɗa mutane ga jam'i, ya zama kuma duka an ci gaba da yi har zuwa ƙarshen Ramadan. Ya ce madalla da wannan abun, tunda Umar ya yabe shi, wannan na gwada falalan yin wannan sallah ɗin cikin jam'i, tunda Umar ya yabe shi. Kuma mu sani wannan ba bidi'a bace, wannan aiki da Umar yayi ba bidi'a bace ta fiskoki da muka ambata a baya. Fiska na farko, an samu Annabi ya ja mutane sallah a matsayinsa na liman, kuma irin wannan sallah ɗin. Fiska na biyu, abin da Umar yayi ba za a kira shi bidi'a ba, saboda Annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin addu alaiha bin nawajid. To tsayuwar sallar dare na Ramadana menene hukuncinsa? Malamai sun yi ƙoƙarin tattaunawa ƙarƙashin wannan hadithi ɗin. A gurguje za mu bijiro da maganganu na malamai, mu wuce, ba za mu tsawaita ba, ba za mu faɗaɗa ba. Imamu Tahawi, Allah ya masa rahama, a wannan gaba ɗin yake cewa sallar tarawihi na Ramadana wajibi ne wanda in wasu sun yi sun ɗauke ma wasu, wato fardun ne alal kifayati, wanda in wasu sun yi sun ɗauke ma wasu. Amma in duka mutanen gari suka bar yin sallan tarawih, sun bar wajibi, Allah zai kama su. Wannan shine fahimtar Imamu Tahawi. Amma Ibnu Battal, Allah ya masa rahama, ya ce a'a, sallar tarawihi, tsayuwan dare na Ramadana, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Umar ya ɗauka ne cikin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Annabi ya faɗi dalilin da yasa bai ci gaba da yi da al'ummarsa ba. Ya ce inna ma tarakahu Annabi sallallahu alaihi wasallam khashyata al-iftirat, Annabi ya bari ne tsoron kar a farlanta musu. Kaga kenan cewa da Imamu Tahawi yayi fardun ne alal kifaya, wannan maganan zai zama magana ne wanda ba shi da dalili a kai. Abin nufi, ba dalili akan cewa fardun ne alal kifaya, tunda Annabi me ya hana shi ya ci gaba da yin wannan sallah tare da mutane? Tsoron kar a ɗora musu ita ta zama farilla. Kaga kenan a ce sallar farilla ce ta kowace irin fiska ta farilla, sawa'in farilla ta ainiya ko kuma farilla ta kifaya, wannan babu dalili a kai, tunda Annabi ya tsorata wa al'ummarsa kar a farlanta musu wannan sallah, ya sa da ya fito rana na ɗaya da na biyu da na uku, bai fito ba rana na huɗu. Kaga kenan ba farilla ba ce wannan sallah, la farilla wacce take na aini wanda za ta zama dole akan kowa da kowa, sannan kuma ba farilla ba ce wacce za ta zama in wasu sun yi sun ɗauke ma wasu, saboda Annabi ya bayyana dalilin da ya sa ya ki fitowa ranar dare na huɗu, shine tsoron kar a farlanta wa al'umma. To yanzu abu na ƙarshe da ya kamata mu duba shine, shin mutum ya fito ya yi sallah ɗin na tarawihi ɗin cikin jam'i shine ya fi, ko kuma ya yi sallarsa a gida shi ya fi? Wasu daga cikin malamai suka ce za a iya kallon abun ta fiskoki guda biyu. Fiska na farko, wanda ya zama mahaddacin Alƙur'ani ne, wato ya iya karatun Alƙur'ani, ya san Alƙur'ani, zai iya rera Alƙur'ani ya yi sallah da shi. Na farko kenan. Na biyu, baya tsoron in ya zauna a gida lalaci zai rufe shi ya hana shi ya yi sallan shi kaɗai. To ba matsala wannan in bai zo ya yi tarawihi tare da jama'a ba, zai iya yin tarawihinsa shi kaɗai a gida. Wannan fiska ta farko kenan. Fiska ta biyu, Idan ya zama yana tsoracewa kansa lalaci ko kuma baya daga cikin masana Alƙur'ani, bai san Alƙur'ani ba, to wannan ya je ya yi sallan cikin jam'i shine ya fi akan ya yi sallarsa shi kaɗai a gida. Suka ce wannan fiska ta biyu kenan. Wato in ya zama yana tsoracewa kansa yanzu lalaci zai iya hana shi fita sallah ɗin, ko kuma baya cikin masana Alƙur'ani wanda za su iya karanta Alƙur'ani su rera shi su yi sallah da shi, to wannan ya je sallah a masallaci shi ya fi falala. Amma in ya zama ya san Alƙur'ani kuma baya tsoracewa kansa lalaci, ya sallarsa a gida shi ya fi. Wasu malamai suka ce a'a, ko da ya san Alƙur'ani, kamar Shafi'iyya suka ce ko da ya san Alƙur'ani kuma ya zama baya tsoron lalaci zai iya sallarsa shi kaɗai, to a nan gurin yana da zaɓi, ya yi a gida ko ya yi a masallaci, duk da dai ne. Wato falalansu babu fifiko ga wanda yake masanin Ƙur'ani kuma baya tsoracewa kansa lalaci, to wannan babu fifiko tsakanin yin sallarsa a masallaci da yin sallarsa a gida. Amma idan ya zama yana tsoracewa kansa lalaci kuma baya cikin makaranta Alƙur'ani, to ya je ya yi sallarsa a masallaci shi ya fi. Ina fata mun fahimci maganganun guda biyu. Magana na farko suka ce wanda ya san Alƙur'ani kuma baya tsoracewa kansa lalaci, ya yi sallarsa a gida ya fi akan ya yi sallarsa a masallaci. Amma in ya zama yana tsoracewa kansa lalaci kuma baya cikin makaranta Alƙur'ani, ya yi a masallaci ya fi. Magana na biyu na Shafi'iyya suka ce wanda ya zama cikin makaranta Alƙur'ani kuma ya zamanto baya tsoracewa kansa lalaci, babu fifiko tsakanin yin sallarsa a gida da masallaci. In yayi a masallaci daidai yake da in yayi a gida, in yayi a gida daidai yake da in yayi a masallaci, babu wani wanda ya fi wani fifiko. Amma in ya zama yana tsoracewa kansa lalaci ko kuma baya cikin makaranta Alƙur'ani, ya je a masallaci shi ya fi. Lokaci ya ƙure mana, za mu tsaya a nan. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗi bisa kurakurai, Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا.